Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsinewa ko Allah ya tsinewa wanda ya zagi iyayensa. Sai sahabbai suke ta mamaki, ta yaya ma mutum zai zagi iyayensa?
Na'am.
Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani, ya ce ai mutum ne zai zo ya zagi iyayen wani, sai shi wancan ya rama. To wannan wanda ya rama shi bai zagi, shi kare iyayensa ya bawa, wato ya kare saboda an zage su. Kun gane ko? Amma wanda ya fara shi ne ya zagi iyayensa, saboda shi ya jawo wa iyayensa zagi. Da bai zagi wancan ba, ba zai zagi iyayensa. Kun gane ko?
Na'am.
To wannan shi.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wato 21 ga watan Jimadal Akhira, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da wato 12 ga watan 12, shekara ta 2025 miladiya, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A kamar yadda aka saba, wannan karatu yana zuwa tsakanin magariba zuwa isha, kuma wannan shine darasinmu wato na 50 daidai a wannan tafsiri, wato a cikin Suratul Baqara sai zamto darasi na 48.
Na'am.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci cikin abin da za mu karanta.
Amin.
Ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da shi, ya tsare mu daga waɗawa cikin kuskure da aiki da kuskure.
Amin. Amin.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kuma.
Amin.
Alaramma, Allah subhanahu wa ta'ala, ko ce a wancan sati mun tsaya a cikin wannan sura mai albarka a ƙarshen aya ta wato 190 ko?
Da biyar.
Ina ga 192. Yau za mu tashi farkon aya ta 193. Yau za mu tashi farkon aya ta 194. Kenan ɗari ba shida ke a 200 ba shida.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah ya ce ash-shahrul haram bi shahril haram.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Na'am.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da yi mana bayani dangane da abin da ya shafi yaƙi na musulunci, wato yadda ya taho daki-daki da kuma dokokin da aka aza masa. Ba kai tsaye kawai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yaƙi kafirai ba ko a yaƙi mushrikai. Akwai tsari da aka yi, sai da musulunci Ya shekara 10 har 13 a Makka, duka ba a wajabta a yaƙi ba, ba a yi izini da a yaƙi ba. In gane ko?
No.
Har sai da aka tafi Madina. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ash-shahrul haram, wata mai alfarma, bish-shahril haram, wato daidai yake da wata mai alfarma. Kenan wata mai alfarma, idan kafirai mushrikai suka yaƙe ku a cikin wata mai alfarma wanda an haramta muku yin yaƙi a cikinsa, to kuna iya kurama, domin ramuwa daman halal ne. Idan mutum ya kawo maka hari, ko da an hana ka ka kai mai hari kai a farko, to sai ya kawo maka hari lokacin da bai halatta ka kai mai hari ba, to ya halatta ka kare kanka, kai ma ka karama abin da ya maka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ash-shahrul haramu bish-shahril haram, wato wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma wajen ramuwa. Idan abokin adawa ko kuma maƙiyin addinin musulunci da maƙiyin musulmi ya kawo maka hari, to daidai yake wato ka kai masa hari a wannan watanni na alfarma da Allah subhanahu wataala ya haramta. Duk da Allah ya ce haramun ne a yaƙi a cikinsu, a to ana nufin haramun ne ku musulmai ku fara yaƙin kafirai a cikinsu. Amma idan su suka kawo muku hari a cikin wannan wata, kun gane ko, wato za ku kai musu hari, wato za ku kare kanku. Daman kamar yadda muka ce, jihadi yana da nau'o'i da yawa. Akwai aljihadu, wato difa anin nafs. Kun gane ko? Kare kai. Idan mutum ya kawo maka hari, ka kare kanka, shi ma jihadi ake kiransa. To waɗannan watanni guda huɗu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a yi yaƙi a cikinsu. Akwai Zilka'ada, akwai Zilhajj, akwai Almuharram, sannan sai Rajab, watan da za mu shiga idan wannan watan ya ƙare. Waɗannan watanni guda huɗu haramun ne musulmi su yi yaƙi a cikinsu. Kun gane ko? To amma idan kafirai suka kawo musu hari, kun gane ko, dole su kare kansu, su ma su shiga cikin yaƙi. Kamar yadda aka haramta a wancan sati mun karanta, Allah ya ce kada wala tuqatiluhum inda al-masjidil haram hatta yuqatilukum fi. Allah ya ce kada ku yaƙe su a daidai wajen ɗakin Allah mai alfarma. Shi ma nan ko farauta an hana, ballantana yaƙi. Hatta farauta, abin da Allah ya halatta ma ka farauta ka gasa ka ci, an haramta maka kai wannan a wannan, saboda wa man da kalahu kana amina. Kun gane ko? Amma to sai aka ce idan kafirai sun wato sun samu lagon ku, sun ga cewa ku masu biyayya ga Allah ne, kuna wannan gurin, sai suka shammace ku, suka kawo muku hari, to ya halatta a wannan lokaci ku ba ku rama, ku yi yaƙi tare da su har ku kare kanku. To haka ne waɗannan watanni da muka lissafa, Zulqa'da, Zulhajj, Al-Muharram da kuma me, Rajab, an haramta yaƙi a cikinsu. Watanni ne masu alfarma, su ne ake ce ma ashhurul hurum. Kun gane ko? Watanni masu alfarma ba a yaƙi a cikinsu. To kafirai saboda sun san musulmai suna yi wa Allah biyayya, sai su shammace su, su je su yaƙe su a wannan watanni. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce to shahrul haramu bi shahrul harami, ash-shahrul haramu bi shahril harami, wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. Wato idan sun yi amfani da waɗannan watanni sun kawo muku hari, to babu laifi ku yi yaƙi tare da su, ku kare kanku. Kun gane ko abin da Allah subhanahu wata'ala ce? Allah ya ce wal hurumatu qisas. Sannan kuma su rayuka, kun gane ko, wato daman ai an sanya wato babu laifi a yi kisasun su a cikin waɗannan watanni. Kun gane ko? Wato wal hurumatu qisas, wato a cikin waɗannan watanni masu aka haramta yaƙi, babu laifi a yi ramuwa a cikin su. Shine wal hurumatu qisas. Yana idan an muku kurama a cikin waɗannan watannin, babu laifi a cikin su. Dama ai me aka hana ku fara yaƙi? Aka hana ku. Amma idan an muku kurama, wannan ba a haramta shi ba. Kenan kuna iya ku wato kurama abin da aka yi muku. Shine wal hurumatu qisas. A cikin waɗannan watanni ana iya a yi ramuwa, ana iya a yi kisasi. Domin kisasi shine idan an maka ka yi abin, wato idan an maka, wato kai ma karama, kamar yadda wato gaba ta gaba take cewa fa man i'tada alaikum, duk wanda ya ƙetare iyaka akan ku, fa'tadu alaihi, kuma ku ƙetare iyaka a kansa. A cikin wannan watannin kenan an hana a yaƙi, musulmai ba su taɓa kai hari, amma sai kafirai suka kawo hari, to sai ka tsaya ka kalle su su kakkashe ku?
A Allah subhanahu wataala ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi, duk wanda ya ƙetare muku iyaka kuma ku ƙetare masa iyaka. Amma wani iyaya za ku yi?
بمثل
Faman i'tada alaihi bi misli ma i'tada alaikum, kuma ku ƙetare masa iyaka irin yadda ya ƙetara muku iyaka. Ba irin ta Bahaushe ba, idan ya maka kankara kai mai na itace. A irin abin da ya ma, in ya kashe wato mutum, wato ya kashe wani naka, kai ma ka kashe. In ya tsaya a haka shikenan. Kun gane ko? Inda Allah ya ce a irin wannan aya naziru wata, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce na'am, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. A wata aya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Duk wanda ya muku uquba ko ya cutar da ku, kuma ku rama daidai da yadda ya muku. Kun gane ko? Duk wanda ya yi muku wato ba daidai ba ko ya azabtar da ku, to ko ya cutar da ku, kuma ku cutar da shi gwargwadon wannan cutar wanda ya muku. Kenan abin da ake so a musulunci adalci. Kada mutum ya yi maka wato ga yadda ya maka, kai kuma ka ƙetare iyaka wato ka wuce. Kaga wannan shine yake nuna musulunci wato addini ne wanda yake son zaman lafiya. Kun gane ko? Hatta a gurin yaƙi yana neman a yi adalci, hatta a gurin yaƙi yana cewa kada a yi ta'addanci. To ina wanda za su ce musulunci wato addini ne na ta'addanci? Wannan ku ba gaskiya ba ne ba. Addinin musulunci shine addini wanda ya zo da wato a yi gaskiya, a yi daidaito, kada a ƙetare iyaka. Kowa duk abin da kai, shi yasa ce wa jaza'u sayyi'atu sayyi'atun misliha. Kenan sakamakon mummuna to ya zamto mummuna kwatankwacin sa. Kun gane ko? Kada a ƙetare iyaka. Kenan wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kenan sakamakon mummuna ya zamto mummuna kwatankwacin wannan mummuna. Kada a yi wato abin da ake cewa ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Duka musulunci yana saita wato al'ummar musulmi su yi su zamto su ne wato masu adalci, su ne abin koyi. Kun gane ko? Sabanin abin da wato Yahudawa da kafiran duniya suke yaɗa na cewa musulunci yana koyar da ta'addanci. Kun dai ji yadda addinin musulunci yake ta magana akan yaƙi, ko da an cutar da kai in za ka rama, fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Allah ya ce wattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah. Ka gani duka a ayoyin yaƙi ne ba. Faman i'tada alaihi bi misli ma i'tada alaikum, ku ƙetare masa iyaka gwargwadon yadda ya ƙetare muku iyaka. Wanda ya muku ta'addanci, wanda ya ƙetare iyaka a kanku, ku ƙetare iyaka wato gwargwadon yadda ya ƙetare muku iyaka. Sannan sai kuma Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu tsoron Allah. Yana tare da su wajen taimaka musu, yana tare da su wajen ba su nasara, su ci nasara akan makiyansu, amma da sharaɗi ne idan sun ji tsoron Allah, da sharaɗi idan suka kiyaye dokokin da aka aza na yaƙi, ba su saba ma Allah a cikinsu ba. A ƙarƙashin wannan aya, wato Imam Ibn Kathir ya kawo wato ruwayoyi masu yawa dangane da wannan aya akan dalilin wato saukar wannan aya, ash-shahrul haramu bi-shahril harami wal hurmatu qisas. Haka nan a cikin asbabun nuzul akwai ruwaya, duka ya kamata mu bibiya ko da ba duka ba mu kawo. Akwai ruwaya ta Imam Ahmad, Allah ya masa rahama.
Amin.
Wato a hadisin Jabir ɗan Abdullah yake cewa ƙala lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaghzu fi shahr haram. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba yana yin yaƙi a watannin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa, kamar yadda muka yi bayanin su wa'annan watanni guda huɗu. Kun gane ko? Annabi baya yaƙi a cikin su. Amma me ya faru? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa wato guri da ake cewa Hudaybiya, yana cikin muhayyam, sai labari ya zo masa cewa anna Uthman qad qutil, cewa abin nan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu an kashe shi. Kun gane ko? Yana ya shiga cikin garin Makka, mushrikai sun kashe shi. Sai labari ya zo manzon sallallahu alaihi wasallama haka. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya aika wa su wato mushrikai da sahabbansa a je a tabbatar cewa haka ne an kashe Usman ko ba a kashe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan har ya tabbata an yi wannan kisa, to za a shiga cikin yaƙi ne kai tsaye, ba za a duba a cikin wato wane wata ne wannan abin ya faru ba. Kun gane ko? Ko da cewa watan da ake ciki suka yi wannan abun wata ne da aka yi haramta a yi yaƙi, to in dai ya tabbata sun kashe sai da Usman, za a shiga a yi rama. Kun gane ko? Domin Allah ce wal hurumatu qisas, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Wannan kenan. Sannan ya kawo cewa Allah ya ce wato wattaqullaha ko kuma faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Yace yayi umarni Allah subhanahu wata'ala da adalci. Idan mushrikai sun kashe mu, kun sun muku ta'addanci, ku yi musu wato kuma ku ƙetare iyaka akan su gwargwadon yadda suka yi. Yake cewa wannan Allah ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi. An kirawo wato mai rama shi ma an ce yayi ta'addanci, ba wai dan cewa mai ramawa ta'addanci zai ba. Wanda ya fara kisa shi yayi ta'addanci, amma wanda ya rama bai ta'addanci ba, adalci ne. Sai dai akwai abin da malaman balaga suke cewa min babil mushakala, wato sunan abu a sanya wa abu da ake ganin sun yi kama da juna suna ɗaya, amma wanda ya fara yaƙi, wanda ya yi zalunci, don wanda ya rama shi ba zalunci ya ba, wancan na farko shine azzalim.
No.
Shi yasa da nan za ku gane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya tsinewa ko Allah ya tsinewa wanda ya zagi iyayensa. Sai sahabbai suke ta mamaki, ta yaya ma mutum zai zagi iyayensa?
No.
Kun gane ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bayani, ya ce ai mutum ne zai zo ya zagi iyayen wani, sai shi wancan ya rama. To wannan wanda ya rama shi bai zagi, shi kare iyayensa ya bawa, wato ya kare saboda an zage su. Kun gane ko? Amma wanda ya fara shi ne ya zagi iyayensa, saboda shi ya jawo wa iyayensa zagi. Da bai zagi wancan ba, ba zai zagi iyayensa.
Correct.
Kun gane ko?
No.
To wannan shi ne akwai muƙabala ko mushakala malaman balaga suke kira. Shi yasa Allah ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala ya kawo cewa to shi yasa ya ce fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Mun gane ko? Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithlaha. Duka wannan min babin mushakala aw muqabala in ji malaman balaga. Sai hadisi da za mu karanta shi ma wanda yake sababin nuzul wannan aya ne, shi ma hadisin Abdullahi dan Abbas. Wancan hadisin Jabir, wannan kuma hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa ita.
Amin.
Fi qaulihi, ya kawo aya gaba ɗaya. To shi gabar da ya kawo fassara shine faman i'tada alaikum, ya ce qala hadha wa nahwihi. Shi Abdullahi dan Abbas ya ce faɗin Allah madaukakin sarki faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum, ya ce hadha wa nahwi, wannan aya da makamantarta. Kun gane ko?
No.
Nazala bi Makka, sun sauka a Makka. Kun gane ko? Domin a Makka wal muslimuna yawma idin qalilun. Kun gane ko? Musulmai a wannan lokaci qalilun, kaɗan ne, ba su da yawa. Shi yasa ba a yi umarni da ayyaki ba. Duka wannan ayoyi suna nuna ba a yi umarni da ayyaki ba, a yaƙi kafirai. Nan ramuwa suke nunawa. Kun gane ko? Ya ce wa laysa lahum sultanun yaqharu mushrikin, ba su da wani ƙarfi da iko da za su yaƙi mushrikai a lokacin. Amma musulmai sun kasance wa kanal mushrikuna yata'aqawnahum bishatmi wal adha, amma mushrikai a lokacin suna sukan musulmai, suna cutar da su ta hanyar zagi da cutarwa daban-daban. Kun gane ko? Amma fa'amara Allahu muslimin, sai Allah yake ta umarnin musulmai wato su yafe, su kau da kai, su yi haƙuri. Kun gane ko? Allah yake ta ba wa musulmai haƙuri. Fa huwa amsal, wato wannan shi ya fi aula, saboda in baka da ƙarfi, baka da ikon karama, Ka yi haƙurin shi ya fi, ko ba haka ba, da ka je ka shiga yaƙin da baka shirya ba. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ta ba su haƙuri da sahabbai. Wannan har sai da falamma hadara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila almadinati, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya tafi zuwa Madina, ya koma zuwa Madina. Kun gane ko? Wa a'azza Allahu sultana, sai Allah ya ƙarfafa masa karfinsa, ya ƙarfafa su muminai. Kun gane ko?
No.
Wa amara almuslimina an yantahu fi muzalimihim ila sultani. Kun gane ko? Sai aka wato umarni, wato aka gaya, aka ce da musulmai, to yanzu fa ya isa, cutarwar da ake muku ya isa haka, tunda yanzu kun samu ƙarfi, duk wanda ya zalunce ku to kai tsaye za a mai masa da martani. Kun gane ko? Yanzu babu kaskanci, musulunci ya yi ƙarfi. Kun gane ko? Wa Allah ya'du ba'du ala ba'd ka ahli jahiliya. Kun gane ko? Sannan babu wani makiyi da za ku ƙyale kamar lokacin jahiliya, ko kuma wani ya cutar da wani, ba za a bar wani ya zo ya cutar da musulmai a ƙyale shi a kau da kai ba. Yanzu musulunci yana da ƙarfi, wato kai tsaye za a tinkari duk wanda ya cutar da musulmi, sannan kuma babu adawa irin waccan ta jahiliya. Kenan wa Allah ya abu ba'duhum ala ba'd, kada ku sake ku muminai wasu sashi su ki wasu sashi, su kyamaci wasu sashi ka ahal jahiliya, kamar yadda ya kasance a lokacin jahiliya, kawai sai ka ji kana kin dan uwanka. A yanzu soyayya ta addini ta shige ku. In gane ko? Wato yanzu dai ku taru wajen wato fuskantar kafirai. Idan sun ce za su taɓa ku ko su hana ku addinin ku, to yanzu babu, akwai izza ta musulunci, babu magana a kau da kai, musulunci ya samu ƙarfi. Wannan kenan shine wato asbabun nuzul da aka kawo dangane da ita wannan aya ta الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Na'am, kafin mu je ga wannan aya da Alaramma ya karanta, akwai wani ƙarin bayani da Ibn Kafir ya kawo ƙarƙashin aya da muka karanta, ƙarƙashin wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Yace amrullahu, wato Allah subhanahu wata'ala ya umarci bayi, in gane ko, muminai, ya umarce su bi ta'atillahi, wato an umarci bayi da da'a ga Allah, wattaqwa, kun gane ko, da tsoron Allah, wa ikhbaru bi annahu ta'ala ma'al ladina taqaw, kuma Allah yana ba da labari da su waɗanda suka yi taqwa suna ta Allah yana tare da su bin nasri wa ta'yid, Allah yana tare da su wajen ba su nasara da kuma ƙarfafa fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Kun gane ko? Idan wato muminai suka yi su tsoron Allah, suka bi umarnin Allah, to suna tare da nasara ta Allah wajen ba su wato kariya dangane da mushrikai, ba su iya cutar da su ba. Sannan kuma zai karfafe su a nan duniya da lahira, kuma za su samu wato rabauta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato bayan wannan aya sai ce wa anfiqu fi sabilillah. Ana nan dai ana ta magana akan mu'mini. Ya ku mu'minai, wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar domin Allah, ku ciyar wato dan tafarkin Allah ya ɗaukaka. Kun gane ko? Musulunci ya ɗaukaka.
No.
Kun gane ko? Shine wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar saboda Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah wato lalle Allah yana son masu kyautata. Wannan aya ita ma tana da asbabun nuzul masu yawa, za mu yi ƙoƙarin mu karanto su a gurguje.
Ana cikin magana akan wato jihadin difa'un nafs, wato ana maganar jihadi, sai kuma ga aya ta zo, wa anfiqu fi sabilillah.
Na'am.
Ku ciyar dan Allah, ku ciyar dan tafarkin Allah ya samu ɗaukaka ya ci gaba. Kun gane ko? Sai aka kawo wannan aya. Allah ya ce kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To anfiqu fi sabilillah, mu fara da wannan gaba. Allah ya yi umarni da muminai su ciyar, domin yaƙi baya yiwuwa sai da wato dukiya.
Na'am.
Yasa za ku ji Allah yana cewa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ko ba haka ba?
Na'am.
Ku ciyar ko ku yi yaƙi, ku yi jihadi dan ɗaukar ma Allah, wato bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyoyinku da kawunanku.
Na'am.
Ko ba haka ba? Domin yaƙi yana buƙatar makamai, yana buƙatar abinci wanda su sojojin yaƙi za su ci, yana buƙatar wato ababen hawan da za a tafi jihadin da shi. Kun gane ko? Dukiya wato tana da muhimmanci a cikin addinin musulunci, kamar yadda za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yayi magana ta gurare da yawa a cikin Alƙur'ani. To shi yasa addinin musulunci wato yana bin ɓangarori. Kenan dukiya tana da amfani wajen yaɗa addini na musulunci. Malamai suka ce wannan aya tana wato kamar Imam Hassan Basri da Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, wato sai ce wannan ɓangaren Allah yana magana ne akan kada ku yi rowa. Kun gane ku? Domin da yawa suna ɗauka idan aka ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga halaka, a kakkaje wato ka shiga inda za ka halaka, ko ka bi titi mota ta buge ka, ko ba haka ba, ko kuma ka je ka ga sojoji na harba bindiga ka je gurin a harbe ka, sai a ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. A tana magana ne akan waɗanda suke kamewa, ba sa taimako cikin addinin Allah, ba sa ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Allah yake magana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kame dukiyar ku, ku kankame ta, ku ki ciyar da ita fi sabilillah, kada ku kai kanku zuwa ga halaka. Kenan riƙe dukiya, mutum yana da shi amma bai taimakon addini, to wannan kai ga kai zuwa ga halaka ne. Kamar yadda za mu karanto abin a rubuce, maganganun malamai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fassara wannan aya. Na'am, Allah subhanahu wataala ce to a ce za ku ga cikin wannan sura kawai ayoyi da suka yi magana akan ciyarwa fi sabilillahi suna da yawa. Ciyarwa, ciyarwa, saboda abu hatta da wato musiba in ta yi yawa, idan mutum yana ciyar da dukiyarsa saboda Allah, Allah subhanahu wataala zai kawo masa sauƙi, domin ita sadaka tana tunkuɗe musiba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dan ɗaukar karma Allah, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, wato kada ku kai kanku zuwa ga halaka. Kamar yadda za mu fara karanto wasu daga cikin maganganun malamai, kamar shi Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ya ce hadha huwa al-bukhl, kamar yadda Ibn Kathir ya kawo, ya ce wannan shine rowa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku yi rowa ke, kada ku riƙe dukiya ku ki ciyar da ita wato don ɗaukaka ma Allah, domin in kun yi haka zai zamto kun halaka. Saboda wannan abu daman yana daga cikin abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninmu, kamar yadda hadisi ya tabbata, yana da ciki a rowa tana daga cikin abin da suka halakar da waɗanda suke gabaninmu. Kuma ɗabi'u guda biyu za ga da wahala kaga sun rabu da juna. Duk mutumin da yake da shegiyar rowa to za a gan shi akwai son banza a tare da shi. Kun gane ko? To tare suke, rowa da son banza. Allah ya mana tsari.
Amin.
Munanan ɗabi'u ne.
Kwarai.
Kun gane ko? Kuma zai iya halakar da mutum. Gashi na Allah ma ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Irin wannan magana Ibn Sirin wa Abi Qilaba sun kawo irin wannan fassara, wato wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai kanku zuwa ga halaka. Kun gane ko?
No.
A Sun hakaito cewa wannan, wato cewa akwai innaha fi rajul yaznibu, cewa wani mutum ne yana yin laifi, yana ta yin sako. Kun gane ko?
No.
Fa ya'taqidu annahu la yaghfir lahu, sai ya kudirce a zuciyarsa ya Allah ba zai gafarta masa. Kun gane ko? Mai rowa ba zunubi yake ba, laifi yake, shi ma ya shiga ciki. Mutumin da yana da dukiyar da zai ciyar dan addinin Allah ya ƙi ciyar da ita, ai cikin laifi yake. Kun gane ko? To sai ya ƙi duba ya bar, ya dawo ya ciyar da dukiyarsa, ko kuma wani laifi na daban, sai mutum ya ce ai ma Allah ba zai gafarta masa ba, sai ya ci gaba da yin zunubin nasa. To wannan shi ake nufi ya jefa kansa zuwa ga halaka.
Na'am.
Abin da zai yi shine yi ƙoƙari ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan duka daga cikin maganganu wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Ibn Kathir ya ce wa mudmunil aya, abin da ayat ta kunsa shine al'amru bil infaqi. Kun gane ko? Aya tana umarni ne da a ciyar da dukiya, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yace aya tana umarni ne da ayi ciyarwa dan Allah, ayi ciyarwa dan Allah, ayi ciyar dan ɗaukaka karma Allah, ko dan yaƙi fi sabilillahi, ko kuma abin da ya kama da haka. Kun gane ko? Sai ya ce fi sa'ir wujuhil qurbati, banda ma aikin jihadi, ya ce da dukkanin abin da yake neman kusanci ga Allah ne. Kun gane ko? Kamar gina masallaci, gina makaranta, taimakawa marayu. Kun gane ko? Duka wannan yana daga cikin qurbat. Taimakon talakawa wanda ba su da shi, duk yana cikin qurbat, ko ba haka ba? Taimakon ɗalibai wanda suke na ilimi, duka yana daga cikin qurbat, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce da yana kawo dai abin da aya ta kunsa, ya ce wa wajhu ta'at, da kuma duk wata fuska ta da'a zuwa ga Allah, wa khasatan, ya ce musamman ma sarfal amwali fil qitalil a'da'i, wato juya dukiya da ba da dukiya a sarrafa ta wajen yaƙar maƙiya Allah. Kun gane ko? Wa bi hadha fima yaqwi bihi muslimuna ala abuwin, saboda ba da wannan dukiyar dan a yi jihadi, dan a yi yaƙi, dan ɗaukar karma Allah, zai ƙarfafa musulmai akan maƙiyansu kafirai. Amma idan kuka kame dukiya ba kwa ciyar da ita a wajen taimakawa musulmai don su yi ƙarfi, suwaye za su yi ƙarfi? Kafirai. Idan kafirai suka yi ƙarfi, suwa za su hallaka?
Musulmi.
Musulmai kenan. Waɗannan hakku da kuka ƙi ciyar da dukiyar taku, za a zo a hallaka ku. Kaga me? Alƙa'i kun kai wa kanku zuwa ga me? Ga halaka.
Na'am.
Kun gane ko? To sai ku yi ƙoƙari ku ciyar da dukiya don ɗaukaka kalmar Allah, don jihadi fi sabilillahi, wato kada wato kafirai su yi ƙarfi, musulmai su yi rauni saboda ba su da kayan yaƙi. Sannan wa ikhbarin an tarki fi'il zalika, aya ta zo tana ba da labari a bar rowa, a bar kamewa dangane da taimakon addini, bi annahu halakun, domin cewa hakan halaka ce zuwa ga su muminai. In dai sun kame dukiya sun ki ciyar da ita, to halaka ce. Thumma aqafa bi amri, thumma aqafa bil amri bi ihsani. Kun gane ko? Bil ihsani. Sannan sai Allah ya adafi da cewa wa ahsinu, ya adafi bayan ya ce wala tulqu bi ahdikum ila taluka, sai ya ce wa ahsinu, ku kyautata.
No.
Wa huwa a'la maqamati ta'a, domin ihsani shine mafi girma, mafi kololuwa wajen biyayya ga Allah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Jibril ya tambaye shi ma huwa ihsan, menene kyautata ko? Sai ce an ta'budallaha, ka bautata ma Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin Allah, fa innahu yarak, domin Allah yana ganin ka. To shine mutum ya yi da'a. Daman mataki uku ne na addini ko?
Na'am.
Musulunci, imani, ihsani. To duk wanda kaji Allah ya ce mai muhsin, to ya kai kololuwa.
Sai Allah ya ce to ku zamto masu kaiwa ƙololuwa wajen addini.
Na'am.
Ku wuce wato matsayi na muminai, ku kai matsayi na muhsinai. Wa ahsinu, muhsini shine wanda a fili da ɓoye baya saban Allah. Kun gane ko? Yana ƙoƙarin kiyaye saban Allah, yadda yake jin tsoron ya aikata laifi wanda mutane za su gan shi su aibata shi, to ko da baya ganin kowa yana tsoron Allah, ya san Allah yana ganin shi, ba zai aikata ba. Shi yasa Allah ya ce to wa ahsinu, ku kyautata, wato inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa. Wannan kaga abin da Ibn Kathir ya kawo. To za mu kawo wato sababin nuzul na ƙarshe a ƙarƙashin wannan aya, saboda su ne ayoyi na ƙarshe wanda za mu karanta, sai mu karanto ahkam. Mun gane ko?
Na'am.
A Ibn Jarir Tabari ya kawo ruwaya wacce take ingantatta. A asbabun nuzul su ma sun kawo wannan ruwaya wacce take ta inganta daga hadisin Aslam bin Abi Imran. Kun gane ko? Wannan sahabi wato yake cewa qala kunna bil Qustantaniya, bil Qustantaniya. Kun gane ko? Wani gari ne daga cikin garuruka na yankin Rum. Kun gane ko? Yace mun kasance a garin Qustantaniya. Kun gane ko? Qustantiniya afwan. Wa ala ahli Misra Uqbat bin Amir. A lokacin gwamna na musulmai wato a Misra shine Uqbat bin Amir. Kun gane ko? Shine gwamna na musulmai a wannan lokaci. Wa ala ahli Sham Fudailatu bin Ubaid. Wato a garin Sham kuma gwamna na musulmai shine Fudaila bin Ubaid. Fa kharaja saffun azimun min ar-Rum, sai ga wani sahu mai tarin yawa na kafirai Rumawa ya kullo musu, ya zo don ya tunkare su ya yaƙi musulmai. Kun gane ko?
Na'am.
To su ma musulmai sai suka yi sahu sahu, su ma suka tunkari wannan rindina. Kun gane ko? Fahamila ko fahamala rajulun min almuslimina ala saffin Rum, sai wani daga cikin sojoji na musulmai kawai ya kutsa ya shiga cikin wannan runduna ta Rumawa kafirai, shi kadai ya ratsa su. Kun gane ko? Hatta dakhala fihim, har ya shiga cikin su, wato ya je cikin sahun kafiran nan. Fasahan nasu, kun gane ko? Sai mutane suka yi ihu, suka yi ƙara, wa ƙalu, suka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Alqa bi yadihi ila tahluka, wannan mutumin ya jefa kansa zuwa ga halaka. Ya za a yi runduna ta kafirai irin waɗannan masu tarin yawa da makamai, kai kaɗai ka yi ƙunar baƙin wake ka shiga cikinsu? Kun gane ko? Shi ko ya yi haka ne don me? Ya sanya musulmai su ƙara ƙarfi, domin a yaƙi ana son irin wannan mutumin da ko da gashi ma bai kai ya ka ba, ya ji ɗan figigi ya shiga cikin kafirai, ya je ya gudo ya dawo. Kun gane ko? Dan ya tsokano su a yaƙi abin nan, dan waɗannan wanda ba su shiga su ƙara jin ƙarfi, wane ma ya kutsa ballantana mu, kowa sai ya ƙara dage, ya ƙara zage dantse. To shine sai mutane suke ganin wannan yayi ganganci, alka biyadihi ila tahluka, ai wannan ya jefa kansa zuwa ga halaka. To a cikin waɗannan sahabbai akwai Abu Ayyub al-Ansari. Faqama Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai ya miƙe ya ce, kun gane ko?
Na'am.
Ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum tata'awwaluna hadhihi al-aya ala hadha at-ta'wil, lalle ku kuna yin fassarar wannan aya a irin wannan fassara. Kun gane ko? Kamar irin yadda ne muku magana ɗazu kenan, sahabi ne na manzon Allah A lokacin su wannan aya ta sauka, da wancan ba Allah ya kutsa cikin runduna ta kafirai, sai mutane suka ihu suka ce ya jefa kansa zuwa ga halaka.
Sallallahu.
Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya ku mutane, kuna yin ƙoƙarin fassara wannan ayar da irin wannan fassara, ka ce tun lokacin sahabbai da tabi'ai da magabata Ake iya samun mutum ya fassara aya ba yadda take ba. Kun gane ko? Kenan wannan zai nuna maka Qur'ani ba zai fassaru ba sai da me? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ku ji abin da Abu Ayyuba ya ce. Yace wa inna ma nazalat hadhihi al-aya fina ma'ashir al-ansar. Wannan aya ta sauka ne dangane da sha'anin mu mu ansar, mutanen Madina.
Na'am.
Mu ne muka taimaki manzo sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina, ko ba haka ba? Addinin musulunci muka yi ƙoƙari, aka yi jihadi, musulunci ya yi ƙarfi. Kun gane ko? Mutane suka shiga musulunci. To da muka ga, ya ce da muka ga musulunci ya yi ƙarfi, wa kaffara nasiri, muka ga masu taimakon musulunci sun ƙaru, sun yi yawa. Kun gane ko?
Na'am.
To su qala ba'duna li ba'din sirran, sai sashin mu mutanen Madina zuwa ga sashi muka haɗu muka yi tattauna a ɓoye, duna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama bai san mun tattauna ba. Muka keɓance muka tattauna a ɓoye, annabi bai sani ba, in ji Abu Ayyub al-Ansari. Muka ce inna amwalana qad da'at, haƙiƙa dukiyoyinmu sun tozarta, sun yi ƙaranci yanzu. Mun ciyar, mun ciyar, mun ciyar da dukiyar, musulunci ya shi ya ɗaukaka, ko yanzu dukiyar ta yi ƙasa. Mun gane ko? To yanzu abin da ya kamata, tunda dai wa inna Allaha qad a'azza al-islama, yanzu hakika Allah ya ɗaukaka musulunci, musulunci ya samu buwaya, ya samu ƙarfi. To yanzu abin da ya kamata mu yi, da dai yanzu mu dawo mu gyara bakin aljihunmu, mu ƙara tattalin arzikinmu, mu bar ciyarwa haka, mu tsagaita. Kun gane ko? Mu kame dukiyarmu, mu bar ciyarwa. Abu Ayyub al-Ansari ya ce fa anzalallahu fi kitabihi yaruddu alaina, sai Allah ya saukar a cikin littafinsa aya tana raddi a kanmu, tana mayar mana da martani. Kun gane ko?
No.
Cikin sha'anin ma hamamna bihi, cikin abin da muka yi yunkurin aikata, mu kame dukiyarmu, mu bar ciyarwa, mu koma mu tara ta saboda yanzu musulunci ya ci gaba. Ku duba darasin da ke cikin wannan hadisi. Mu fa yanzu ba wai mutum ya ciyar din ba ne yayi yayi ya gaji, ko ba haka ba? Yanzu mutum ma bai yi ba, amma ya ƙi yayi.
No.
To su waɗannan sun yi ne sun ɗan tsaya su huta, sai aka ce kada su yi haka, halaka ce. Kun gane ko? Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar, ku ci gaba da ciyarwa. Kun gane ko? Dan ɗaukaka karmar Allah. Wala talqu wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka.
Wala tulqu bi
Kenan yin rowa, ka kame dukiyarka ka ciyar da ita dan Allah, wannan kaiwa ga kai ga halaka ne, kamar ka soka wa kanka wuka ne, domin ka tsayar da alheri wanda yake tattare da kai. Ku duba sahabban nan, sun yi imani na gaskiya, sun yi addinin da gaske, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yarda da su, sun yarda da Allah, laqad radiyallahu anhu. Kun gane ko? Allah ya karara cikin Alqur'ani ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah, sun cancanci yarda Allah. Ku duba, shi yasa wanda Allah ya yarda da shi yake son sa, shi yasa daga yayi abin da yake ba daidai ba sai a gyara masa. Ai wannan abin da suka su alfahari ne, Allah ya damu da su kenan, saboda ya san su masoyan Allah ne na gaske. Sun yi ba daidai ba, aya ta sauka don ta gyara musu. To ina da mu yanzu, mutum ma baya so a ce a kawo mai magana ta taimakon addinin musulunci ko taimakon marayu ko taimakon wato wanda ya kamata a taimaka. To mu ji tsoron Allah. Sai Allah ya saukar da wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ku ciyar domin Allah, kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautata. A wa'annan ayoyi a ƙarƙashin su ne za mu zo mu yi bayanin hukunce-hukuncen da suke ɗauke da su, tun daga kan faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Wa za ku yaƙa? Allazina yuqatilunakum. Kun gane ko? Waɗanda suka yaƙe ku. To su ne za mu shigo a hakam ɗin su yanzu. A kafin mu shiga a hakam, akwai latifa, wata fa'ida guda da za mu karanta a ƙarƙashin wannan ayoyi.
A malam ya kawo ya ce la yadhkuru fil Qur'an, fa'idan nan ku kiyaye ta da kyau. La yadhkuru fil Qur'an al-Karim, ba a ambata a cikin Alqur'ani ba mai girma lafzul qital ko lafzu al-qital, lafazin al-qital yaƙi, ayi yaƙi, kun gane ko? Ko lafazin yaƙi, au al-jihad, au al-jihad, ko al-jihad, wato ayi jihadi, duka da yaƙi yake nufi, kun gane ko? Dan Allah ya ce illa wa huwa maqrunun bi ibarati sabilillah, sai an haɗa shi da wato sabilillah, yi dan Allah. Wannan fa'ida tana da matuƙar mahimmanci. Me yasa Allah duk inda ya ce wa qatilu sai ya ce fi sabilillah, wa jahidu fi sabilillah? Kun gane ko? Ba a kyalewa kan haka, saboda kan ɗan banza ya ɗauki abu wato daga cikin mutane, ya ɗauki wata kalma ta Alƙur'ani ya ta'addanci da ita, irin abin da kafirai suke. Tare da Allah ya tsare Ƙur'ani, babu wata ɓarna a cikinsa. Kaga ba a ce kawai a yi yaƙi a ɗau makamai a je a kashe mutane ba. Kaga sai Allah ya kawo kalmar fi sabilillahi. To fi sabilillahi nan ma akwai sharuɗa. Kun gane ko? Ku duba shekara 13 a Maka duka ba a ce a je a yaƙi kowa ba, kuma ana cutar da musulmai, ana yi musu duk abubuwan, ba irin wulakancin da ba wa annabi da sahabbansa, amma duka ba a umarce su da yaƙi. Kun gane ko? To duk da haka da aka yi umarni da yaƙin ko jihadi sai an ce fi sabilillah. Malam ce wa zalika yadullu ala anna al-ghayata, wannan yana nuna cewa gaya, kun gane ko, manufa ta addinin musulunci min al-qitali, na daga yaƙi, shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala, wato ila'i kalimatullah, ɗaukaka karma Allah, la ilaha illallah, ta wanzu a ban ƙasa, bautar Allah shi shi kaɗai, la saitara, ba cin galaba ba, wai a yaƙi don kawai irin abin da Turawa suka zo suka yi mana, suka mamaye ƙasashenmu, suka mana mulkin mallaka, har yanzu kuma suke so sai sun ci gaba da bautar da mu. Ba manufar yaƙi haka ba. Yaƙi na musulunci ba yana son kai sama da wani ba, ka zamto kai kullum kai kake ba da umarni, kai kake wato ikon mutane ba, ba don haka ba. La lisaitara, ba don wannan ba, waya aul ganima, kuma ba don a kwashe ganima ba, a kashe kafirai don a ɗauki dukiyarsu, ba don haka ba ne ba. Au izharu shaja'ati, ba kuma don a nuna ƙarfi ba, a nuna jarumta ba, ba duka ba shi ba ne yaƙi wato don ɗaga fi sabilillahi ba. In gane ko? Duka ba wannan ba. Au istila'i fil ardi, ko kuma mutum ya zamto ya samu shuhura da ɗaukaka a cikin ƙasa, a ce ƙasar ka kai kaɗai ita ake ji, ita ce uwar kowa, kamar America. Wannan duka ba gaskiya ba ne ba, wannan kafirci. Duk addinin musulunci ba don haka ya zo ba. Kun gane ko?
Na'am.
Wa qad waddaha hadhihi al-ghaya an-nabila qawluhu sallallahu alaihi wasallam. Wato gaya ta yaƙi na musulunci na jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, hadisin manzan Allah ya yi bayaninsa, ya fito da shi fili, ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zamto a sama, shine yayi yaƙi dan Allah. Duk wanda ya fita yaƙi wato ba dan musulunci ya ɗaukaka ba, to bai yi yaƙi na musulunci ba. Duk wanda ya yaƙi don jarumta ko don wato kaza, ba don kalmar Allah ta ɗaukaka ba, to duka ba su ne suka fi sabilillahi ba. An tambayi manzon Allah ya ce wanda ya yaƙi, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta zamto ita ce madaukakiya, shine ya yaƙi wato fi sabilillah. Yanzu a gurguje sai mu je ahkamu shar'iyya. Hukunci na farko a cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, al-hukm al-awwal: mata furida al-jihad ala al-muslimin? Yaushe aka farlanta jihadi ga musulmai? Kamar yadda muka gabatar muka ce a Madina, ko ba haka ba? Kenan bayan musulunci, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ya zama annabi bayan shekara 13 ba, ko ba haka ba? Bayan ya yi hijira zuwa Madina. Mala ya ce lam yakhtalif al-ulama fi anna al-qital qabla al-hijrah, kun gane ko, kana mahzuran.
Alal muslimina. Ba wani malami da ya saba cewa a cikin malamai cewa yaƙi wato na musulunci wato an hana shi, mamnu ne, an yi hani da shi kafin a yi hijira. Ba a yi izini da a yi shi ba ko a yi umarni da a yi shi ba sai bayan hijira. Babu wani malami da ya saba wannan. Bi nususin kathiratin, da nassoshi na Alqur'ani masu yawa, fi kitabillahi ta'ala, a cikin littafin Allah maɗaukaki. Minha qawluhu ta'ala, cikin su ayan da suke nuna ba a ce a yaƙi ba, an ta ba da haƙuri, musulmai ana ta rarrashin su, ayar da Allah yake cewa fa'afu anhum, wato ku yi musu afuwa, wasfah, ku kau da kai. Kaga in ka yi afuwa ai da bambanci a ce ka kau da kai. Za ka iya yin afuwa ba ka manta abin da aka yi ma ba ko? To sai kuma aka biyo shi wasfah, ka kau da kai, ka manta kenan. Bayan ka yi afuwa kuma ka manta. Kun gane ko? Sannan da aya da Allah yake cewa idfa billati hiya ahsan, ku mai da kyakkyawa shi yafi. In an muku mummuna, kada ku rama da mummuna, ku mai da kyakkyawa shi yafi. Duka wannan menene? Rarrashi ne, ba ana ta ba da haƙuri. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in tawallaw fa inna ma alaikal bala. In sun juya maka baya, sun ki karɓa addini, ba a ce ka yaƙe su ba, kai dai ci gaba da wa'azi, ci gaba da isarwa. Kaga duka wannan menene? Ba a umarni da ayyaki ba. Duka ayoyi dai suna ta zuwa. Qul lil ladina amanu yughfar lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Ka ce da waɗanda suka yi imani su yafi ga waɗanda ba sa fatan wato ayyam Allah, ba sa fatan rahama ta Allah, ba sa fatan su yi imani zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba sa fatan su haɗu da Allah ranar alkiyama lami lafiya. Duka suwaye? Kafirai. Duka dai ana wato yi musu wannan. Kaga duka mala ya ce wa'annan ayoyi, wa idza khatabahumul jahiluna, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai kafirai sun maka ba daidai ba, sun gaya ma baka, ce qalu salama, aminci, aminci, mu dai ba rikici muke so ba. Duka waɗannan suna nuna ba a yi umarni da a yi jihadi ba. Wa amsali hadhihi al-ayat kathira ko kathiru, wato misalan waɗannan ayoyi suna nan da yawa cikin Alqur'ani, tadullu ala anna almu'minina kanu munhiyina, wato suna nuna cewa mu'minai an hana sun kasance an hana su anil qital a'daihim, wato su yaƙi maƙiyansu. Wa hunaka nassun sarihun bi kaffi anil qital wa huwa qawluhu ta'ala. Akwai kai nassi wanda ya fito ƙarara yana cewa kada a yaƙe su. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum. Ka gani, kuffu aydiyakum, Allah ya ce ku kame hannayenku, kada ku yaƙe su. Kaga ƙarara, kada ku ɗau makami a kansu. Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka. Kaga duka wannan da ayoyi suna magana akan a kame kai daga yaƙi, a kame kada a yaƙi wato waɗanda suke kafirai. To dalili da ya sanya aka yi ta ba da haƙuri, aka yi ta cewa a kame kada a yaƙi kafirai a wannan lokaci, shekara 13 na Maka duka ba a ce a yaƙi ba. Daga cikin hikimomin da ya sa wato aka yi haka, malam ya ce lalle su musulmai sun kasance a Maka ƙillatu, kaɗan ne, ba su da yawa. Sannan wa hum mahsuruna fi ma la haula lahum wala qala wala quwwa kenan. Su ga su a taƙaice an kewaye su, ba su da wata dabara kuma ba su da ƙarfi. Yanzu wanda bai da ƙarfi, bai da yawa, bai da kayan makamai, to ta yaya zai kutsa waɗanda sun fi shi ƙarfi? A ga addinin musulunci yana koyar da kai wato wasu ilmummuka ke. Sai aka yana daga cikin hikimar da ba a ce wato muminai su yaƙi ba. Abu na biyu, gaya ta wato musulunci a karin farko kafin a tafi yaƙi na musulunci, ko ana son tarbiyyar zuciya, tarbiyyatun nufus. Mun gane ko? Mutumin da bai san Allah ba, Kun gane ko? Bai san hukunce hukunce halal da haram ba, ya ɗauki makami ya tafi yaƙi a kashe shi yana cikin saɓon Allah, ya je ya haɗu da Allah cikin saɓo, ai akwai matsala. To ana son zuciya ta samu imani, ta samu sanin Allah, ta san me. Ku duba a tafsiri, ko da ke a can ne kan diga tafsirin suratul Ali Imran, kissa da abin nan, bayani da muka akan Uhud, yaƙin Uhud. Ku duba, ana cikin magana a cikin yaƙi, ana wuta a filin yaƙi na Uhud, sai kawai sai a kawo magana akan a kiyaye kada a ci riba. Kuna ji ba? Sai ana cikin maganar wuta, ana wuta a filin yaƙi, sai kuma Allah ya ce kar ku ci riba, kar ku kaza. To kaga ana buƙatar me? Ko da za ka mutu ka je ma Allah ne kana mutumin kirki. To yanzu ana ta tarbiyyar ta zuciya, ana gayawa wato mu'minai abin da Allah yake so da kuma abin da Allah baya so, don su zanto mu'minai na gaske. Abu na uku, in gane ko?
No.
Wanda duka yana daga cikin hikima da ya sa ba a shar'anta yaƙi ba a farkon musulunci, har sai da musulunci ya kai ya wato musulmai aka shekaru 13, har sai da aka je Madina, shine ya kasance musulmai a Maka suna rayuwa da iyayensu wanda suka yi musulunta, suna tare da iyayensu wanda ba su musulunta ba, kafirai ‘yan uwansu. Wani ma gashi ya musulunta, ‘ya'yansa ba su musulunta ba, ko shi ya musulunta, iyayensa ba su musulunta ba, ko matarsa.
Na'am.
Dukiyarsa kuma duka ta kewaye. Ana jin tsoron idan ya bai, wato aka ce a yaƙi, wato wa zai ka yaƙa? Za ka kashe iyayenka, za ka kashe matanka da 'ya'yanka. Kun gane ko? Kaga duka wannan ana so a kalle, a keɓance muminai su ware, kafirai su zamto guri guda, muminai su kasance guri guda. Kun gane ko? Duka wannan yana daga cikin hikimomi da ya sanya ba a halattawa, wato ba a yi izini da muminai su yaƙi ba.
No.
Hukunci na biyu shine wato aya ta farko da ta halatta a yi yaƙi. Mala ya ce ikhtalafa salaf fi awwali ayatin nazalat fi qital. Malamai sun yi saɓani wace aya ce ta fara sauka dangane da ta yi izini ko ta yi umarni dangane da yaƙi. Kun gane ko?
Na'am.
An rawaito hadisi daga Rabi' bin Anas da kuma da wasunsa cewa farkon aya da ta sauka dan yaƙi shine wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum.
Na'am.
Wannan aya nazalat bil Madina, ko yaƙi waɗanda suke yaƙakku. Kun gane ko? Ita ce aya ta farko in ji wasu malamai. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqatilu man qatalahu. To a yanzu a karin farko ba kowa za a yaƙi ba, sai wanda ya yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kasance yana yaƙar wanda ya yaƙe shi, wa ya kuffu an man kaffa anhu, yana kame hannunsa daga wanda ya kame hannunsa bai taɓa shi ba. Kun gane ko?
Na'am.
Amma akwai ruwaya ta jama'atun min sahabati, ruwayar da tafi ƙarfi kuma ita tafi rinjaye, ita tafi zama aula da a yi aiki da ita, shine ruwayar da sahabbai daga cikinsu akwai Abubakar Siddiq, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Sa'id bin Jubair, cewa aya ta farko da ta sauka dangane da umarnin a yi yaƙi hiya qauluhu ta'ala udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Allah ya ce ya yi izini ga waɗanda ake yaƙa daga cikin muminai, ake zaluntar su, to ya musu izini su ma su yaƙi wanda suke zaluntar su. Kun gane ko? Wannan aya tana cikin suratul Hajj. Kun gane ko? Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah dangane da taimakon muminai mai iko ne akan haka.
No.
Wannan aya ita ce aya ta farko. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai, Abubakar ibn al-Arabi, ya ce wasahihu anna al-ayata alladhi nazalat fil Hajj ko ayatul Hajj udhina lil ladina yuqatiluna, ita ce farkon aya da aka yi izini dangane da yaƙi. Sannan sai wannan aya ta farko da malaman farko suka ce wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum ta zo, ita ce aya ta biyu dangane da izini da ayi yaƙi. To kaga wannan ke nuna maka musulunci ba baya umarni da ta'addanci, yana umarni ne da a yi zaman lafiya, a karɓa addini, a kaɗaita Allah da bauta, kowa a ba shi haƙƙinsa, ko kafiri ba a yarda ka zalunta ba. Shi yasa da wani musulmi zai zalunci wani kafiri, to musulmai za su hukunta shi. Kun gane ko? Za a kwato wa wannan kafiri haƙƙinsa.
Na'am.
Hukunci na uku Ina yi ba na karantowa, ina karanto shi kawai kai tsaye saboda ya ba mu lokaci mu karkare karatun gabaki ɗaya, saboda kan mu bar ragowar bayanai sai sati mai zuwa kawai mu shiga magana akan aikin hajji da umara insha Allah. الحكم الثالث: هل يباح القتال في الحرم؟ Wannan shi ma matsalar mun tattauna ta. Shin ya halatta ko kuma yana halatta yin yaƙi a yankin Makka inda ake cewa harami?
Na'am.
Mun karanta tun wancan satin, baya halatta. Allah ya ce: wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum. Baya halatta, kada ku yaƙe su. Shi yasa Allah ya kawo umarni: wala tuqatiluhum, kada ku yaƙe su, inda al-masjid al-haram, a gurin ɗakin Allah mai alfarma, hatta yuqatilukum fi, har sai su sun yaƙe ku a gurin. Kenan idan sun yaƙe ku a gurin, kuma za ku yaƙe su, kamar wannan aya da muka tashi kanta, ash-shahrul haram bi-shahril haram wal hurumatu qisas, yadda aka haramta wato yaƙi a daidai ɗakin Allah mai alfarma, to amma in an fara za ku rama. Haka yadda aka ce kada a yi yaƙi a watannin nan guda huɗu, Zulqa'da, Zulhajj, al-Muharram, sannan kuma watan da za mu shiga Rajab, duka haramun ne a yaƙi. To idan kafirai sun kawo hari za a iya yaƙi da su, su ma haka ne. Ala hurmatil qital fi haram. Wannan aya tana nuni a bisa haramun ne a yi yaƙi a harami, wato illa idza ba da al-mushrikuna bil udwan, sai dai bil udwan, sai dai in mushrikai sun fara ta'addanci, sun ƙetarewa muminai iyaka, to a nan sai muminai su ma su yaƙe su, su mayar musu da sharrinsu da kaidinsu, wato su rama abin da suka yi musu. Wannan aya kenan ba mansuka ba ce ba, muhkama ce, tana aiki a lokaci.
Na'am.
Za ta yi aiki wani lokaci, ba za ta yi aiki a wani lokaci ba. In ba su kafirai ba su yaƙe ku ba, ba ta aiki. In suka yaƙe ku sai ta yi aiki. Muhkama ke, gai mansuka. To wannan kenan. Sai mu tafi hukunci na gaba, ko kuma a ƙarƙashin wannan hukunci dai malamai sun rinja da cewa kenan aya ce wacce take muhkama, ana aiki da ita lokaci bayan lokaci. Don sai mu tafi hukunci na ƙarshe, wato hukunci na huɗu: mal muradu bil udwan fi ayatil karima? Me ake nufi da wato zalunci ko ƙetare iyaka a cikin aya mai girma da Allah ya ce wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka? Ana magana yaƙi, aka ce muminai kada su ƙetare iyaka, duk da an wato kafirai maƙiyansu ne, to in za a yaƙi kada a ƙetare iyaka. To me Allah yake nufi wala ta'tadu? Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya san ɗan ta'adda masu ƙetare iyaka. Malai ce wa yadkhulu fi zalika irtikabul almanahi, yana shiga cikin haka wato aikata abin da Allah ya hana, kama qauluhu al-Hasan al-Basri, ko kama qalahu al-Hasan al-Basri, kama yadda Hasan al-Basri ya faɗa, ya ce daga cikin ƙetare iyaka a yaƙi, kun gane ko, yaƙin musulunci wanda Allah ya yarda da shi, daga cikin ƙetare iyaka a cikinsa akwai al-musla, wato bayan an kashe rai kuma a je a caccake ta, a lallata gawar, kun gane, a mata gunduwa gunduwa, a sassara ta, kun gane, wannan yana cikin ta'addanci. Hakanan wal gulul, ɗaukan ganima kafin a raba, mutum ya sace kafin dukiyar da take ku duka taku ce, sai wani ya fifita kansa ya ɗauka, kun gane. Shi yasa malamai suka kiyasunta da dukiyar ƙasa, ta duka ne, da shugaba da wanda ake shugabanta duka tasu ce. To bai halatta wani saboda ya samu wani matsayi ya ɗauka shi ya fifita kansa. To wannan gululi shine ɗaukan abu a gurin yaƙi kafin a raba, shi ma ta'addanci ne. Wa qatlin nisa, da kashe mata, shi ma ta'addanci ne. Wasu biyan, da kashe yara a wajen yaƙi, shi ma ta'addanci ne. Wasu shuyukh, da kashe tsofaffi a gurin yaƙi, shi ma ta'addanci ne. Alladhina la qudrata lahum ala alqital, wa'anda ba su da wani iko a wajen yaƙi, wa'annan duka ba mayaƙa ba ne, kun gane ko. Wa yadkhulu fihi qatlul ruhban, yana shiga cikin ta'addanci kashe mai bauta. Kirista yana ɗakin bautarsa, kun gane ko, yana église ɗin shi, ba Yahuda yana sau ma'a ɗinsa wajen bautarsa, bai fito yaƙi ba, a je a far masa a kashe.
Na'am.
Duka wannan zalunci ne, yana cikin ƙetare iyaka. Ku duba fa musulunci, musulunci kenan. Ya ce kada yana shiga cikin haka. Wa tahriqul ashjar, da ƙone itatuwa, kawai ku je ku ƙone itatuwan garin kafirai. Kun gane ko? In dai ba a ta maslaha ba, ba a ƙone ice, bishiyu ba a ƙone su. Wa qatlul haywan, da kashe musu dabbobi, li ghairi maslaha, ba tare da wata maslaha ba, sai dai in akwai maslaha a rage musu tattalin arziki. Kun gane? Amma ƙone dabbobin shi ma duka yana cikin zalunci in dai babu dalili. Kun gane ko? Fa kullu hadha dakhilun fi nahyi, duka wannan yana cikin, wato ya shiga cikin hanin da Allah ya wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka. Wannan shine musulunci, wato addini ne wanda yake yana kula da haƙƙin kowa. Shi yasa tausayi da Allah yake da shi da tausayin da ya ba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama ya zamto da yawa daga cikin waɗanda kafirai ne suka musulunta saboda sun yarda addinin musulunci. Akan Bayahudi annabi Allah subhanahu wataala ya saukar da aya yana ba shi kariya. Addinin musulunci bai yarda da zalunci ba. Ya ce wa yadullu alaihi ma rawahu Muslim. Wayannan maganganu duk da muka kawo yana nuni yana a kansu abin da Imam Muslim ya rawaito daga Buraida anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ughzu bismillahi, ku yi yaƙi da sunan Allah. Kun gane ko? Fi sabilillahi, dan Allah. Kaga bismillahi fi sabilillahi, ka yi da sunan Allah kenan, ba kana kiran wani katon banza ba, ka kira sunan shi wanda zai baka, kana da ganin ko an baka wani guru da laya ka daura, aikin banza. Bismillahi, in gane ko? Ka shiga yaƙi da sunan Allah. Duk abin da ka kama ba Allah ba, wallahi za ka iya samun matsala. To bismillahi kuma fi sabilillahi, dan Allah. Wa qatilu man kafara billahi, ku yaƙi wanda ya kafirce ma Allah. Ughzu, ku yi yaƙi, wala taghullu, kada wato ku ci abin da aka samu na yaƙi kafin araba, ka fifita kanka. Wala tagdiru, kada ku yi yaudara. An ce za a tsaye da yaƙi wata 5 ko 6, ba za a yi yaƙi ba tsakaninku da maƙiyanku, sai kuma ka zagaye wata 2 ya yi saura ka je ka shammace su ka yaƙi. Dukkan musulunci ya hana wannan. Shine musulunci.
Kwarai.
Ya ce wala taqtulu na wala tumathilu, kada ku yi musula wannan abin da muka ce daddatsa gawa bayan an kashe mutum kuma ka je ka daddatsa. Wala taqtul wildan, kada ku kashe yara. Kun gane ko? Wala ashabi sawami, kada ku je ku kashe wato Yahudawa a ɗakin bautar su, ma'abota sawami jam'in ne na sauma, ɗakin bautar Yahudawa. Kada ku je ku abin nan, ku ƙona musu ko ku lalata gurin, ko kuma su masu bauta a wajen a cikin, wato suna cikin ɗakin bautar su, kuje ku far musu, duka ku yi. Wa fi sahihain, ya zo a cikin ruwaya ta Imam Bukhari da Muslim, an Ibn Umar annahu qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda, shi ma wannan irin wannan hadisi ba sai mun kawo shi ba. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne an je yaƙi sai aka kashe wata wato mace kafira wacce ba musulma ba. Da manzo Allah ya ji labari, fa ankara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qatala nisa wa subyan, sai annabi ya ce to daga yau an je yaƙi ka a ƙara kashe mace da yara.
Na'am.
Kun gane ko? Hadisi na gaba shine wanda za mu cike da shi, ko kuma mu bar shi haka mu kawo wasu maganganu masu muhimmanci. Kenan dai yanzu mun gane cewa abin da ake nufi da wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, wato kada a kashe wanda duk bai cancanta a kashe shi ba. Mun gane ko?
Na'am.
Da saboda haka ne ma daga cikin sahabbai, mun gane ko? Abubakar Siddiq Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lokacin da ya tura Yazid dan Muawiya bin Abi Sufyan, kun gane ko?
Amin.
Yazid bin Abi Sufyan ya tura shi zuwa Sham, kun gane ko? Sai ya ba shi shawara ya ce to ya kiyaye Wato duk wanda bai cancanta wato a yaƙe shi ba, kada ya yaƙe shi, sai dai wanda in ko da an ce kada a kashe shi, wato ya ana amfani da shi wato wajen a cutar da musulmai, kamar yanzu tsofaffi da aka ce kada a kashe su, idan kuma suna ba da shawara ga yadda za a halaka musulmai, duk wanda aka gano tsohon banza ne yana ba da shawara yadda za a halaka musulmai, to shi za a iya halaka shi, saboda shawararsa za ta cutar da musulunci. Mun gane ko? Wannan kenan. Haka nan mata idan da aka ce kada a kashe su, Sayyidina Abubakar ya ce sai dai in sun ɗauko makami. Idan mace ta ɗauko makami, ita ma ana kashe ta.
Na'am.
An hana idan tana zaune ba ta ɗau makami, to za a kashe ta. Kun gane ko? Haka nan shi ma yaro ƙarami ba za a kashe shi ba, domin an hana a kashe yaro ƙarami, bai da ma ikon ɗauka wato makami. Wannan duka yana daga cikin bayanan da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi. Haka nan wanda bai da lafiya, duka za a aka zo yaƙi shi bai da lafiya, kada a ce za a halaka shi a kashe shi. Kun gane ko? Haka nan bawa, ba a kashe bawa. Kun gane ko? A wajen yaƙi, tunda shi ba la taqata lahu, bai da ikon kansa. Kun gane ko? Haka nan ba za a kashe wanda yake al'ummal, ma'aikata, wanda suke ma'aikata ne kullum su suna kawai wajen hidima suke, ba harkar yaƙi suke ba, su ma ba a kashe su. Haka nan wal fallahun, manoma, ba a kashe manoma.
Na'am.
Duka wannan in an kashe su an yi ta'addanci a cikin wato yaƙi na musulunci. Bai yadda a kashe manoma da ma'aikata 'yan kwadago, duka ba a kashe su, almustakhdimin kenan. To duka waɗannan shi yasa Allah ya cike aya da ce ittaqullaha fi zurriyati, ko kuma wato ittaqullaha fi zurriyati wal fallahina alladhina la yansibuna lakumul harb. Wato ku ji tsoron Allah cikin zurriya, yara ƙanana da kuma manoma waɗanda ba su da wani iko da za su wato shirya muku wani makirci na yaƙi. Waɗannan duka la taqata lahum, ba su da wani iko. To abin da ayoyin nan da muka karanta suke koyarwa daga ciki, yana nuna mana yaƙi na musulunci gayarsa shine dai dan a ɗaukaka karma Allah, a ƙarfafa addinin Allah. An gane ko?
Na'am.
Sannan Allah subhanahu wata'ala duk da ya ce a yaƙi, ya hana a yi zalunci, a ƙetare iyaka, ya hana wato a cutar da wanda bai kamata a cutar ba. Mun gane ko? Yana daga cikin abin da wannan ayoyi suka koya mana shine ba a ƙetare iyaka akan mata da yara da waɗanda suke du'afa, masu rauni irin tsofaffi wanda ba su da ƙudura ta yin yaƙi. Hakanan yana nuna jihadi na musulunci, wato ana yaƙan kafirai ne don a binne kafirci, ba don wani abu ba, don a fitar da a kawar da kafirci, a tabbatar da bautar Allah shi shi kaɗai. Wannan shine sirrin da'awa. Sannan ayoyin suna koyar da mu cewa tarkul infaqi, kame hannu daga ciyarwa don Allah, wal jihadu fi sabilillah, da kuma yin jihadi dan ɗaukar ma Allah, mutum ya ƙi jihadi ko ya ƙi ciyarwa dan ɗaukar ma addinin Allah, bil mali, da dukiyarsa, wan nafsi, da ba da kan rayuwarsa, wannan yana zama wa sababul halak, sababi ne na halakar mumi. In dai mutum zai kame daga hannunsa ya ƙi ciyarwa dan Allah, wato saboda ya tara dukiyarsa, to wannan yana zantowa sababi na halakar ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.